Ke har kin samu dama kina dafa ma miji abinci ko? To ki sani, da wanda zan yi gidan nan sati mai zuwa, ki tanadin zuwa na don ba alkhairi ba ne.
Mahaɗin rayuwata.
Kana ganin wulaƙancin da ta yi min a gabanka, amma ba ka yi mata magana ba, kuma ba ka ɗauki mataki ba, ko dan ka fi son ta da ni ne?
Ki haƙuri, ke ma kin san ba haka ba ne.
In ba haka ba ne to meye?
Haba. Ke ma kin san ina baki kowane haƙƙi a matsayinki na matata. Ina son ki fiye da tunani. Ni fa tun bayan da muka rabu da ita ban sake mata magana ba.
Amma dai kana son ta.
Ko kalilan a nesa ko a kusa wani
Eh, amma dai
Haka kawai nake so in ji, kuma na ji.
Sanadin soyayya ka zama kamar majanuni.
Nadira. Nadira.
Mahaɗin rayuwata, ke ce zaɓina. Mahaɗin rayuwata.
Dan Allah ki haƙuri, kar ki tafi ki bar ni, dan Allah.
Babu abin da zaka ce da ni, Rafid. Na tabbata in na tafi gidanmu can za su fi bani natsuwa da kwanciyar hankali.
Kin ga Nadira, dan Allah kada ki tafi ki bar ni. Idan har kika tafi, ban san halin da zan shiga ba. Duba da irin shakuwar da ke tsakanina da ke. Sannan ke ce kika mun alƙawarin cewa za ki ci gaba da zama da ni kowane irin hali, ko da daɗi ko akasin haka. Ki haƙuri da laifin da ne miki, ki zauna da ni dan Allah.
Dole na tafi gidanmu, Rafid. Dole na tafi gidanmu domin na tabbata su za su fi kula da halin da nake ciki.
Raina hasken idanuwa na ke ce.
Mahaɗin rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata ya zanayi.